Masu saurari, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matsanancin ƙarancin magunguna a ƙasar Myanmar na kawo cikas ga ƙoƙarin ceto masu sauran numfashi daga girgizar ƙasar da ta afkawa ƙasar. A yayin da galibin al'ummar musulmi ke bikin sallah ƙarama a yau, malaman addini sun bayyana muhimmancin ranar Idi.
Duk da bambance-bambance da ake da shi, ana so a yi idin nan rana ɗaya a duniya saboda ya nuna haɗin kan al'umma. Kuma ana so mutum ya fitar da zakatul fitri.
To a Najeriya, mahaifin mahaddacin Kur'ani da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Katsina ya bayyana yadda suka kubuto daga hannun 'yan bindigar.
Wani lokaci muka samu abinci ba ruwa, wani lokaci muka samu ruwa ba abinci. Mun yi awa 4 muna tafiya cikin daji, cikin ƙungurmin daji. Allah ya mana wannan mafita kuma muka fito lahiya lau.
To da farko zan fara da labaran duniya. Hukumar kula da ayyukan jinƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matsanancin ƙarancin magunguna a ƙasar Myanmar na kawo cikas ga ƙoƙarin ceto masu sauran numfashi daga girgizar ƙasar da ta afkawa ƙasar ranar Juma'a. Ta ce mutanen da ke yankin da girgizar ta fi ta'adi suna cikin mawuyacin hali, yayin da asibitoci suka cika makil. Aƙalla mutum 1,600 aka tabbatar sun mutu, inda ake sa ran adadin zai ƙaru.
Urgently needed international aid has begun to enter the country.
Wakilin BBC ya ce an fara isar da kayan agaji da ake matuƙar buƙata, amma yaƙin basasar da ake ci gaba da yi a Myanmar na kawo tarnaƙi. Gwamnatin masu rajin kare demokuraɗiyya ta buƙaci mayakanta su dakatar da kai hari kan dakarun gwamnatin soji, musamman a yankin da bala'in ya shafa. Ana kuma ci gaba da gudanar da aikin ceto a Bangkok, babban birnin ƙasar Thailand, inda mutane da dama suka makale a lokacin da girgizar ƙasar ta ruguza wani bene. Jami'ai sun gano cewa akwai masu sauran numfashi, amma sun kasa kaiwa ga waɗanda baraguzan gini suka danne. Hukumomin birnin Bangkok sun tabbatar da mutuwar mutum 17, sama da 80 kuma ba a gansu ba. Shugaban riko na Siriya Ahmed Al-Shara ya sanar da kafa sabuwar gwamnati, mataki na baya-bayan nan tun bayan faduwar gwamnatin Assad. Sabuwar gwamnatin ta ƙunshi ministoci daga ɓangarorin ƙabilu tsiraru da addinai na Siriya. Akwai mace mabiya addinin Kirista Hindu Kabawat da za ta jagoranci ma'aikatar harkokin jin daɗin jama'a.
إن هذا التوقيت الذي نعلن فيه عن تشكيل أول حكومة.
Shugaban Siriya Ahmed Al-Shara kenan a lokacin da yake sanar da kafa gwamnati tare da alkawalin haɗa kan al'ummar Siriya. Babban ƙalubalen da ke gaban gwamnatinsa shine aikin sake gina Siriya bayan shafe sama da shekara 10 ana yaƙi. Sabon shugaban, wanda tsohon ɗan tawaye ne, ya yi alkawalin gudanar da zaɓe cikin shekara 5. To kuna shan labaran duniyar daga sashen Hausa na BBC. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya karɓi daftarin buƙatar tsagaita wuta a Gaza daga masu shiga tsakani, inda kuma ita ma Isra'ila ta gabatar da nata buƙatun.
Mr. Netanyahu's office says he's held consultations on a proposal.
Wakilin BBC ya ce ofishin na Mr. Netanyahu ya ce bayan tuntuɓa, Isra'ila ta gabatar da buƙatunta da suka hada da tsagaita wuta na tsawon kwana 50 da sakin mutum biyar da ake garkuwa da su. An bayyana cewa Hamas ta amince da tsarin. Wannan na zuwa a yayin da Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta ta sama a Gaza, yayin da kuma ta ƙaddamar da farmaki ta ƙasa a Rafa. Rundunar sojin Ghana ta ce wasu 'yan ƙasar China uku sun ɓace bayan wani hari da ake tunanin masu fashin teku ne suka kai ruwan ƙasar. Sanarwar rundunar sojin ta ce mutum bakwai ne ke cikin jirgin ruwan kamun kifi kuma sun shafe kusan awa 3 a ruwa ranar Alhamis. Yanzu rundunar sojin ruwan Ghana ta ƙaddamar da bincike, sai dai babu wata sanarwa daga ofishin jekadancin China a birnin Accra. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, yawan mutanen da suka rasu a girgizar ƙasar Myanmar ta zarce 1,600. Ana ci gaba da neman waɗanda baraguzan gini ya danne a birni na biyu mafi girma a ƙasar Mandalay, inda aka yi nasarar zaƙulo wata mata da rai duk da shafe sa'a wato 30 da faruwar girgizar ƙasar. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross ta ce har yanzu Akwai sauran mutane fiye da 90 da ƙasa ta rubta da su a yankin. Ta kuma ce daga cikinsu akwai ƙananan yara da dama. Masu aikin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce lalacewar da hanyoyi da asibitoci suka yi a yankin ta sa aikin nasu na fuskantar koma baya. Babar Baloch shine kakakin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma ya shaidawa BBC cewa tuni aka shiga yanayin matuƙar buƙatar agaji a Myanmar.
My colleagues are literally working day and night.
Ya ce abokan aikina suna aiki ba dare ba rana, suna faɗi tashi da sauran hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da masu agaji domin taimakawa fararen hula cikin gaggawa. Amma fa lokaci na neman ƙure mana, kuma muna buƙatar ƙarin tallafi daga ƙasashe da ɗaiɗaikun mutane ta yadda za mu cimma nasara. Shi ma jagoran tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Myanmar, Tom Andrews, ya ce akwai buƙatar ƙasashen duniya su kai wa jama'ar ƙasar ɗauki ba tare da la'akari da gwamnatin soji da ke mulki ba.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya, iyalan mahaddacin Kur'anin nan da 'yan bindiga suka sace a jihar Katsina tare da mahaifinsa sun ce sun kuɓuta daga hannun masu garkuwa da su. Kimanin makonni 2 da suka wuce ne dai aka sace Alaramma Abdulsalam Rabiu Faskari, wanda ya zama gwarzon gasar karatun Kur'ani mai girma ta ƙasa da aka yi a jihar Kebbi, tare da mahaifinsa da 'yan uwansa bayan gwamnan jihar wato ya karrama shi. Malam Rabiu Zakariya wato Faskari shine mahaifinsa da aka sace su tare a yankin Faskarin. Ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Umar Mika'il dangane da yadda suka kuɓuta.
Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Saboda lokacin da muke wurin su a ɗaki muke rufe, akan fitar da mu wani lokaci rana guda a fitar da musu guda mu je mu ba biya bukatun mu, mu fitsari mu dawo. Wani lokaci muka samu abinci ba ruwa, wani lokaci muka samu ruwa ba abinci, wani lokaci yaran nan masu kulawa da mu sai ka same su kuma sun yi mana abin arziki. To haka dai muka zo na a irin wannan rayuwar har Allah ya kawo mun je mun yi tsada, mun yi jinga da su ta abin da za a ba su, ba su yadda da abin da za a ba su ba. To muna nan muna ta addu'a a cikin ɗaki, muna ta yi kuma ana ta mana ko ina a cikin ƙasar nan, kai har ma waje. Allah Ubangiji ya sa ran Juma'a gari na wayewa aka ce mana mu fito mu tafi. Muka fito muka taho, sai su annan sojojin nashi shi wato barayin su suka ɗauko mu, suka baro dajin mun haye da mu, suka zo suka kawo mu wani gari ake cewa unguwar Tsamiya. Mun yi awa 4 muna tafiya cikin daji, cikin ƙungurmin daji.
Wannan duka a cikin jihar Katsina ne kenan ko kuwa?
Cikin a'a, jihar Zamfara ne. Ai abin ba cikin jihar Zamfara ya faru ba. Ya faru ne a nan Yankara, jihar Katsina. Sai shi wancan ɓarawon ya zo ya ƙwace mu daga hannun waɗannan waɗanda suka kama mu, ya je da mu can saboda ya fi su ƙarfi.
Ma'ana ya ƙwace da ƙarfin tsaya ko dai suka yarjejeniya?
Da ƙarfin tsiya, sai dai ba su kashi ba, sannan ya tafi da mu. Sai aka ce to ku nemi masu babura su kai ku gida Faskari. To mai babur ɗin da ya ɗauko mu shi ke ba mu labarin cewa ai yau da daddare an kashe Yalo, shi wannan mai wannan dabar.
Wanda ya ƙwace kuɗin?
Wanda ya ƙwace mu, eh. Ashe shi yasa su wannan yaran nashi Allah ya kwato mu da addu'o'in al'umma da addu'o'in 'yan Najeriya da waɗanda ba 'yan Najeriya ba, don wannan abin ya yi yawa wallahi tallahi mala. Aka zo aka Allah ya sa wannan suka ɗauko mu suka kawo mu gida daidai ƙarfe 10, ana shirin shiga masallaci, ana shirin tafiya masallaci.
Wannan kamar nawa ga azumi kenan wannan rana?
28 ga watan azumi.
Na gane. To na ji
Allah ya mana wannan mafita kuma muka fito lahiya lau, babu wani yaron da ya taho ba lahiya ko wani, sai dai ɗaya da ya ɗan ji rauni a gwiwa.
Alhamdulillah. To mara na ji kana bayanin cewa kamar 'ya'yanka gaba ɗaya bakwai ɗin ko kuma shida ɗin duka 'ya'yanka ne ko kuwa?
Duka 'ya'yana ne. Ka san abin da aka yi, akwai ɗaya ɗana wanda aka yi musabaka karatun Alƙur'ani da shi a Kebbi. Sai na ɗaya, ya yi na ɗaya a Najeriya gaba ɗaya. To da aka yi na ɗaya can sai aka ba shi mota. To aka zo sai aka wuce da ita Katsina. To ran nan gwamna ya ce to a zo a karrama shi yaron a ba shi mota. Saboda haka na ebi yaran na sauran muka tafi. Mun an so motar mun taho. Wurin dawowa ne wannan ibtila'in ya same mu da ni da su annan yaran nawa har da shi wannan ɗan takarar.
Malam Rabiu Zakariya Faskari kenan, shugaban majalisar malamai ta Izala a ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina ta Najeriya.
To yanzu dai kan batun matsalar tsaron ne a Najeriya, inda ƙungiyar Amnesty International ta nemi a tabbatar da adalci kan mafarautan da aka kashe a jihar Edo.
Kamun da kisan wulakanci da aka yi wa waɗannan mutane, ya kamata gwamnati ta yi amfani da shi ya zama wani misali na cewa ba za a lamunta ba idan wani ya ɗau doka a hannunsa ya kashe wani ba tare da shari'a ba. Don haka dole ne a tabbatar da cewa an gaya wa mutane ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga matakin da ake ɗauka har a kai ga yanke musu hukunci.
To sai ku kasance tare da mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. To yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ce ta soma wani sabon shiri na inganta rayuwar almajirai da suka kammala makarantar allo domin sanya su zama daidai da kowane mai ilimi a ƙasar. Sakataren zartarwa na hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta, wato ba sa makaranta ta ƙasar, wanda ya sanar da hakan, ya ce a ƙarƙashin shirin za a riƙa ba almajiran da suka haddace Kur'ani wani horo na wata 9, wanda a sa za su rubuta jarabawa kammala sakandare wadda za ta ba su damar samun aiki ko zuwa jami'a. Ga dai ƙarin bayanin da sakataren zartarwar Dr. Muhammad Sani Idris ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Ba daidai ba ne a Najeriya yau a ga wani yaro ba zai ci abinci ba sai ya yi bara. Ba daidai ba ne a Najeriya yau a ce akwai wani ilimi da ake ba wa 'yan Najeriya amma gwamnati ba ta da hannu a ciki kuma ba ta kula shi. To wannan ya sa mun yi tarurruka da dama. Daga cikin wa'annan tarurruka aka haifar da cewa ya kamata wa'annan almajiran, musamman wa'anda suka kai daga shekara 16 har zuwa 26, wa'anda suka haddace Alkur'ani, a yi ƙoƙari a tara su a waje guda, a ba su wani karatu na shekara ɗaya, wato kamar wata 9 kenan. Wannan karatun ya mai da hankali wajen koya musu Larabci, ya mai da hankali wajen koya musu Turanci, ya kuma mai da hankali wajen koya musu sana'a. Koya musu Larabci zai ba su dama su fahimci Alkur'anin da suke karantawa. Kenan nan gaba duk wani mutumin da yake da wata fassara ta Alkur'ani wanda ba ta yi daidai da Alkur'ani ba, su waɗannan yaran suna da ilimin da za su gane fassara ta gaskiya da fassara da ba ta gaskiya ba. Abu na biyu, a koya musu Turanci. Ba daidai ba ne a ce kana da mutane miliyoyin almajirai amma su ba sa ba da gudunmawa a wajen aikin gwamnati. In za a ɗauki polis, ba su cancanta ba. In za a ɗauki soja, ba su cancanta ba. In za a ɗauki aiki a ma'aikata, ba su dai ba su da wata gudunmawa da za su bayar wajen gina ƙasarsu.
To amma su waɗannan, bayan kun koya musu Turanci da Larabci a cikin wata 9, kun koya musu sana'a, wannan zai ba su cancantar shiga waɗannan ayyukan da ka zano?
Ka san akwai ƙasashe da suka ganin cewa duk wanda ya haddace Ƙur'ani ya kamata ya zama yana da babban certificate ma. To tunda yanzu duniya ta yarda cewa ba za a ganka kana da ilimi ba sai kana da certificate. Wannan horarwa da za mu ba su ta wata 9 za su ba su damar su rubuta jarabawa na National Board for Arabic and Islamic Studies, wanda wannan jarabawar za ta ba su daman su samu yanzu certificate na secondary school. Wannan certificate din zai sa su kama kowa ko su shiga aiki a Najeriya da wannan ilimi na secondary school ko kuma su shiga da karatunsu. Amma baka sani ko da za su shiga university ne ko kuma za su shiga aiki ne, to suna da wata sana'a kuma da muka koya musu, wadda wannan sana'a ita kaɗai ta isa ta riƙe su. Saboda suna nan tare da musu 200, muna ba su kulawa.
200 daga cikin miliyoyi kenan?
Eh, yanzu ai wannan gwaji ne muka so mu yi. Za mu sake yin 200 ne wanda ya shafi yaran da ba sa makaranta na kudanci. So gwajin dafi muke so mu yi. Wannan tsarin idan muka gwada shi muna ganin zai yi nasara. Wannan idan muka yi shi aka yi nasara, muna so mu buɗe irin wannan makarantun guda 1000 a Najeriya. Wannan 1000 ɗin kawai na almajirai ne. Za mu sake buɗe wani 1000 na yaran da ba sa zuwa makaranta. Yanzu ina so in tabbatar maka mun tanaji malamai ma sama da 2000 wa'inda za mu fara wannan aikin da su idan wannan tsarin ya yi nasara.
Dr. Muhammad Sani Idris kenan, sakataren zartarwa na hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa makaranta a Najeriya. To a Najeriya yanzu ƙarfe 7 ne saura 16, haka ma a Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Kuna iya sauraron mu a shafin mu wato bbchausa.com. Tun a farko kun ji a yau galibin al'ummar musulmi ke bukin sallah karama.
Kuma Dalla, a Najeriya da Nijar da ma galibin ƙasashen musulmi a duniya yau ne dai ake bikin ƙaramar sallah bayan kammala azumin watan Ramadan.